Da shi wannan taro da aka kira summit, an kira shi ne domin a tattauna da masu ruwa da tsaki na wannan jam'iyya a ƙasa ga baki ɗaya, jihohi 36 har da Abuja. Saura 'yan kwanaki kaɗan a cikin shekara 2 da hawa karagar mulki a ƙarƙashin wannan jam'iyya ta APC. To kuma a matsayin gwamnati akwai buƙatar tuntuɓar al'umma, musamman shugabanni, a fahimci ina aka baro, ina ake, ina kuma za a tafi. Wannan dalili ne yasa ita jam'iyya ta nemi dukkan masu ruwa da tsaki domin su zo a tattauna a gaban mai girma shugaban ƙasa, domin a ji irin nasarori da matsaloli da ake da su. Kuma a cikin jadawalin wannan taro akwai bayanai daban-daban wanda za a karɓa daga hannun ministoci da kuma musamman mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro. Sannan akwai ayyukan raya ƙasa da ake yi, wanda shi kuma minista na ayyuka shi ma zai zo ya yi bayani na irin ayyukan da gwamnati ta gabatar. To yadda jama'a suka amshi katin gayyata, dukkanin masu ruwa da tsaki na jam'iyya suka zo wajen wannan taro, sai shauƙi ya sa da gwamnoni da 'yan majalisun tarayya na dattijai duka gaba ɗaya aka zo aka ce to alhamdulillah, an gamsu da takun da shi shugaban ƙasa, wato President Bola Ahmed Tinubu. Su gwamnoni na APC su 22 suka ce lokaci ya yi da ya kamata su yi wa jama'a bayani, su yi wa jam'iyya bayani cewa suna tare da mai girma shugaban ƙasa, kuma an ba shi dama, an amince mai cewa shine ɗan takara da jam'iyyar APC za ta sake sahalewa nan gaba idan Allah ya kai mu.
Amma wani baya ce kamar an yi ba?
Ba magana wani wuri, tunda abunmu ne na cikin gidan jam'iyya. Ita kuma jam'iyya ita take da iko ta fitar da ɗan takara. Ita jam'iyya ita ce za ta ce wane ne zai mata takara ko wane ne ba zai mata takara ba. Saboda haka tunda abunmu ne na cikin gida, cikin gidan jam'iyya, ba katsalandan ba ne wannan.
A wannan gabar jam'iyyar APC ta shirya tunkarar zaɓen 2027 kenan?
Ai ina jin ba a taɓa yin wata jam'iyya a ƙasar nan wadda ta taɓa irin wannan makamancin ma wannan taron ba. Gwamnati ta zo, kowa ya zo, shugaban ƙasa ya zo, ministoci sun zo, gwamnoni sun zo, 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar dattijai, shugabannin jam'iyya, stakeholders, duk wasu kusoshi da suka haɗu daga kan gwamnati zuwa jam'iyya sun tattara a wannan guri. Kuma muna gaya wa kanmu gaskiya, inda akwai buƙatar a yi gyara da gaya wa shugabanni ga inda za a yi gyara, inda ya kamata a daɗa ba da ƙwarin gwiwa na samar da ayyukan raya ƙasa, an gaya wa gwamnati. Sannan kuma an kalli inda aka baro da inda ake yanzu da inda za a je. Wannan ya sa kuma al'umma sun gamsu, mu 'yan jam'iyya mun gamsu da irin takun da shugaban ƙasa yake yi. Aka sahale cewa amince, an jinjina masa, kuma mun amince ya ci gaba da nan gaba ma in lokaci ya yi shi za mu tsayar a matsayin shugaban ƙasarmu na Najeriya.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.